Assalamu alaikum and hello everyone. Barkamu da warhaka. Today, as you all know, this is a space you talk about, or I talk about, or we talk about social issues, personal issues, duk wani abin da kake da shi kake so ka tattauna ba tare da tunanin you'll be judged ko za I'll be judged ba. This is a safe space da kowa zai faɗa abin da ke ransa, a tattauna, a kawo solutions idan na solution ne, idan ba na solution ba ne, mu bar wa Allah komai.
Haka ne.
And yau ina da two guests tare da ni. Ɗaya already mun riga mun san shi, na san shi, kun san shi. Kusan kamar co-host ne, amma dai ba co-host ba ne, ba zan ba shi wannan matsayin ba tukuna. Sannan the other guest is right here with me, wanda za ku ganta and then za ta gabatar mana da kanta, and then I'll ask her some questions about her professional life and personal life ɗinta, and then we go from there. Bismillah.
To, assalamu alaikum jama'a, sunana Amal Umar, jaruma a masana'antar fina-finai.
Okay, Amal, thank you so much for being here, and I'd like to know, ni personally ma ba, kuma na san sauran mutane ma would like to know, currently yanzu, like, me da me kike yi apart from movies? Do you produce, do you direct, ko kuma do you do something outside the entertainment industry?
Okay, yanzu dai currently abin da nake ina producing. Duk da dai it's something that for long na so na yi, amma Allah dai bai yi ba, sai this time around na fara yi. Sannan kuma apart from that ina makaranta. Kusan ma zan ce zan gama makaranta nan da a cikin month ɗin nan zan gama makaranta.
Okay, me kike karantawa?
Mass comm.
Oh, that's really nice. At least it's in line with duk entertainment da sauransu.
Mass comm. Kuma sannan before then dama na yi diploma a film and television. So ina da ɗan little experience akan abubuwa. So for now dai shine abin da nake yi.
And after, besides that, ba kya, like, there's nothing on the side, yes, business wise?
Business? Yeah, ina na daɗe tun I was 17 na fara siyan kaya ina siyarwa. At some point da na ɗan samu kuɗi ma, lokacin na kai 19 na buɗe salon. Ina da salon, sannan ina makeup. And then wani abu kuma da mutane, a lot of mutane dai ma sun sani. Ina baking cakes, ina ma yi ina siyarwa.
Oh, I did not know that. Yanzu na sani.
Ina yi. So ina yin cake ina siyarwa. So ni kawai anything da aka ce business ne ko kuma zai kawo kuɗi, ina ƙoƙarin yin koya, then I make so many things out of it.
So you bake and you're in school, mass comm, and you're a producer and you're also an actress.
Makeup artist.
Makeup artist.
Makeup. Oh, you do makeup too?
Yes.
Masha Allah. Jama'a kuna ji. Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Akwai wani abu da kika faɗa ɗazu. Kika ce wannan guri ne da kowa zai iya zuwa ya tattauna, ya faɗi matsalolinsa ne. Kina da wani handles ne da ya kamata in mutum yana da wani abu da zai faɗa ya miki DM ko kuma ya rubuta, ko akwai wata number waya ta WhatsApp da maybe kuke sa a wannan fim ɗin, wanda mutum yana da wani problem dai ko shi ba zai iya zuwa ba, za a iya tattaunawa da abin?
To na farko dai akwai Instagram handle na shi kan shi podcast in a yana nan, The Social Spotlight, sannan on YouTube channel ina shi ma.
Wannan
So if anyone wants to say something, ko in kana da tambayoyi, ko in kana da damuwa da kake so ka fitar ko a nema maka solutions, duk za su iya yi ta wannan hanya.
Abin da nake so in fahimta shine, yanzu misali, ai dukanmu nan yanzu filmmakers ne ko? Su wanda yake ba filmmakers ba na waje, in ya DM ya ce yana da abin da zai tattauna, ana iya gayyatarsa?
Sosai ma, obviously mana. First season da na yi, ai in dai ba kai ba da kuma
Ba ma kowa ina gani ne.
Iliya.
Eh, tunda shi ma ba kowa ne ma ya san shi ba. Shi Iliya ma.
Yes, so kaga kai ne kawai, amma duk sauran guests ina ba su da wani alaka da entertainment industry.
To kun ji mutane.
Ka gane? So ba wai just mu ba ne kawai. Kowa zan iya gayyatan kowa ya zo ya zauna a nan mu tattauna, tunda na ce social issues, ba wai zallan entertainment na ce ba. So social issues ko kowa zai iya zuwa ya zauna.
Yanzu da kika ce da kika ce social issue ɗin nan.
Eh.
Kwanaki ina kwanaki a nan Kaduna inda nake zaune, Sai na gani a Instagram na wata, ga wata yarinya an yadda ita, jaririya, bata wuce sati 1 ba, an tsince ta a kawo. Sai na bi matar, sai ne mata DM. Sai na ce mata, da Allah in ba damuwa ina son yarinyar nan. Kin san me yasa na kawo abun? Saboda an ɗan yi min wani abu da ban ji daɗi ba wajen karɓar yarinyar. Shi yasa nake so da Allah.
Me ya faru?
Yawwa, idan mutum izo da irin abu haka da zai taimaki mutum, ya kamata a dube shi. Na kira ita mata, sai ta ce to ba ita bace, akwai wanda irin wannan abin yake hannunsa. Ta tura min lambar, ita ta ce kawai tsinta aka yi abin nan. Na kira ga ɗauke ita muke magana da, sai ta ce min yarinyar tana asibiti. Ba ta da lafiya ma, an tsince ta a wannan kwalin. Sai na ce to da Allah ina son ta. A bani ita, zan riƙe ta, ga gidana, ga address ɗin ofis ɗina, ga sana'ata, ga sunana. Hasali ma ni ba wani mutum ne da zan ɓata ba. Duk inda ta san wani abu in dai na social media ne ko waye, kawai ta yi typing ɗin sunana.
Oh wow. Okay.
Kawai za ta ga waye ne.
Ka ba ta duka information ɗinka.
Kawai Information ɗin na ce a ban yarinyar. Sai aka dinga yi min haka, aka dinga yi min haka, aka dinga yi min haka. So a lokacin na so, saboda ni kin san ina son ƴa mace. Ni na so ma duka ƴaƴana mata ne.
Masha
Sai Allah ya ɗan yi min mix da maza. Ina son ƴa mace. Da na ga mace ce, sai na ce a bani ita. So na so, tunda ina da ƴaƴa uku, ɗaya mace, biyu maza. To kin ga ita waccan macen ta samu ƴar uwa.
In ka ƙara, Yes.
So shikenan na haɗa su, wannan yana da ɗan uwa, wannan yana da ɗan uwa. Waccan tana da sako, wannan shi ma last born ɗin yana da sako. Za su zauna. Wallahi mutanen nan suka dinga yi mun haka suka yi har sai da na ji haushi na haƙura. Although dai ban san gaibu ba, amma ba alfahari ne ba, na san idan aka ban ita, in aka ɗauke ta aka kai ta gidan marayu aka ajiye ta. Ni na san kulawar da zan bata da karatun da zan sa ta Sannan da yanda zan kula da ita
Rayuwar da zaka bata, sai ya fi na inda take.
Sai ya
zai fi. To wannan ki kalli irin ma a ce an samu mace yarinya an tsinta, wala ina gaya wa matata cewa ga wata yarinya, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, kawai sai ta ce a karɓo ta ɗin.
Allah sarki.
Kin gane irin abun? So in har kana da irin wannan abun da matarka kawai zaka ce mata ga jaririya zaka ɗauko ta, ta yadda ba ta yi maka wani irin kallo ba cewa ko taka ce ma kai wayo ka kawo ta. Kin gane? To waɗannan mutanen sai suka dinga yi mun haka, suka dinga yi mun haka, haka suka hana ni yarinyar.
Watakil maybe kaga in suka baka, maybe abubuwan da yake shigowa musu daga wajen gwamnati ko irin mutane masu ba da kyaututtuka, maybe ba za su same su ba kenan, tunda kaman Yawan yaran, yawan samun abubuwan da suke samu daga gurin mutane.
Yawan yaran ne. to na gane.
To in ba haka ba, ba sauƙi
Amma ai
Da tallafin ma waje da ake samu na mutane da suke zuwa.
ba ne ma.
Amma ai za a so a ce irin waɗannan yanzu amaliya a ce duka ma babu su.
Gaskiya.
Ko kuwa a ce na ɗauka, kin ɗauka, ya ɗauka, ta ɗauka, Femi ya ɗauka, kowa ya ɗauka.
Haka ne wallahi.
Ni ma akwai lokacin da mamata ta ce min idan na samu irin wa'annan yaran in ɗauko su kawai tana so, saboda mutanen mu sun yi believing cewa kamar a gida ma irin yaran blessing ne a gida. In suna gida kamar ma irin wani abu ne zaka dinga gani wanda baka saba ganin shi a gida ba ma yana faruwa da ku.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka ne wallahi, na yadda. Dan ni ma ina jin a few years ago, lokacin da muke yawace yawacen zuwa gidan marayu, akwai ya da na so ɗauka a wancan lokacin.
Na tuna, na tuna, na tuna.
Ka tuna time ɗin, eh, da na so ɗauka, ba zan da iya tuna me ya faru ba, ko rashin zama na a guri ɗaya da ba na yi ne ko me ya faru ne na zo ban ma yi ba.
Na tuna. Kin san Lokacin da kika so ki ɗauko ta, su Asma'u suna zama a gida. Daga baya kuma suka koma Jos. So sai kika ce to in kika ɗauko ta ba za ta samu
Kamar attention ɗin da dama, kuma ni na ɗauka.
attention ɗin ki ba, tunda ke ma lokacin kuma kin fara tafiye-tafiye, kina zuwa kina tafiye-tafiye.
So ba shi da amfani ka ɗauko ya daga maybe inda za ta kila fi samu, in dai baka zama a guri ɗaya.
Yara, za ta haɗu da yara.
Yawwa, to kaga ba zai yiwu a ce ka ɗauko ta kuma daga can inda za ta samu attention ba, especially tun da jirajirai na buƙatan attention, ni kuma a lokacin bani da shi. So na ma tuna.
Ranar nan kina gaya min cewa wai wata ta turo miki menene ma a DM? Wadda take cewa ko menene ake ka ce min ma ya kamata mu tattauna a kansa.
Okay, no, irin no, wannan shi kawai normal Ina irin damuwoyi na Eh, damuwoyin mutane hakan nan.
Damuwoyin mutane.
Kai, kan mu fara damuwoyi.
Jiya kin san case ɗin da muka yi da mutum nan? Wai ta zaci
Kai, la ilaha.
saniya ita ce tinkiya.
Tsaya. A'a, tsaya, tinkiya ai dama ina ce saniya ne. Tsaya, ke me tinkiya?
Tinkiya?
Eh.
Na
Tinkiya mace.
Eh, shine na gaya mata.
Rago ne ko namijin rago. Saniya kuma gashi nan katoto shanu.
To ni dai gaba ɗaya rayuwata.
Musu ba muka dinga yi da ita.
Ba ni kaɗai ba ma ai.
Har da baby.
To mu abin da muka sani.
Wai sai
Kai dan Kano ne, a ita yar Jos, so Da bambancin abin nan.
Sai ta ce wai cow. Sai na ce mata me cow?
A cow saniya mana, amma kuma macen saniya ni duk a tunanina shi ita ce tinkiya.
Eh. Shi rago ya sunansa?
Rago?
Eh.
Ram. Wasu ce sheep.
To ya sunan macen sa? To sheep ɗin ce macen ai.
Duk wannan maganan saniya, duk maganan saniya, sa da sauransu muke, amma kuma yanzu na sani ai.
Yanzu na ganar da ke, ce na ganar da ke.
Tinkiya macen rago.
Yawwa.
Ba kenan.
Sa shine namijin saniya.
Sa Eh, shine bull kenan.
Yawwa, shine sa.
Bull bijimi ba?
Eh.
Ba shine namiji ba?
Eh, shine namiji.
Eh to, ai duk mun sani ai. Ba mu ba mu sani ba. Okay, so Wannan tambaya ne, me yasa wasu mazan suke da mugunta?
Me ta ce? Bari ki ji.
Ka ina son topic, duk abin da aka ce an kawo sunan namiji a ciki, ina bala'in son irin topics ɗin nan, saboda me? Ba sa son gaskiya. Me yasa wasu mazan suke da mugunta? Especially mazan Hausawa. Especially mazan Hausawa.
Me yasa kike ta wani kallon kyamara kina faɗin mazan Hausawa?
In terms of aure ko kuma in terms of soyayya?
Especially mazan Hausawa.
In terms of aure ko kuma in terms of soyayya?
Kamar ya me kawo magana soyayya? Yanzu
Bari ki ji. Yawa, especially mazan Hausawa. So, you'll be with your wife for years. Ma'ana za ka zama kana tare da matanka shekara da shekaru. A sha wahala da gwagwarmayar rayuwa tare. Sannan wasu matan ma, some women will even go as far as using their own money to support him financially. Ma'ana wasu matan ma za su yi ta ɗaukan kuɗaɗensu maybe da su gwalagwalansu suna siyarwa don su taimaka mishi financially wajen cewa ya gina rayukansu ko?
Ɗawainiya.
To, and then the minute ya fara yin arziki, yana fara samun kuɗi, tunaninsa kawai, ba ma sai na faɗa ba amma zan faɗa, tunaninsa kawai ƙara aure.
A maybe maybe To.
Yawanci tsaya mana, ban gama ba. Ban gama ba. Yana fara samun kuɗi, ƙara aure. Baya tunanin kyautatawa matarsa ta ji daɗi. Baya tunanin ya saka mata da alkhairi for haƙurin da ta yi, for supporting ɗin shi da ta yi. A'a, shi dai kawai yana samun kuɗi.
Ƙara aure.
Next minute ƙara aure.
Yanzu
Kuma wallahi haka ne.
Na ji kina gyaran murya. Ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya.
Haka ne.
Yanzu ita ta gaya miki cewa maybe matan nan na farko da yake aurenta, na farko ba ta iya biya masa bukatunsa, one.
Tsaya, ban gane ba.
One kenan. Aki bari ni ma sau ake kika karanta ko? Ai, na yi magana da kika fara karanta.
A'a, ba a ce komai ba.
One kenan. Two, maybe ma kazama ce. Kin gane? Irin three, maybe girki bata iya ba. Wannan kuma ba dole ba ne. Maybe kuma yana dan buƙatar wayayya. Ba ladan noma ba. Dan ta capacity haka wadda za ta dan buga gilas kamar naki haka dan je.
Amma kuma duk bai san da wa'annan ba lokacin da yake neman a taimaka masa kuma take taimaka masa. Duk bai san cewa yana son wayayya ba, bai san cewa matarsa bata iya girki ba, bai san cewa baya samun abin da yake nema a wajen matarsa ba, sai bayan da ta gama shan wahala, sai bayan da ya fara samun kuɗi da ya kamata a ce ya saka mata ino na zaman haƙurin da ta yi, na alkhairin da ta mashi, duk bai sani ba. Sai bayan da ya fara samun kuɗi ne shine zai yi tunanin bari ya je ya nemo wayayya, ko bari ya je ya nemo wacce ta iya girki, ko bari ya je ya nemo wacce za ta bashi abin da yake so. Ba na ansa.
Eh, abin da kika kasa ganewa shi ne.
A'a, na gane komai.
Amsar zan baki ai, Amsar zan baki ai. Amsar zan baki ai.
Komai na gane.
Ai amsar zai baki.
Yauwa, kawai ka ce ba na ansa, ba wai abin da kika kasa ganewa ba.
Bari amsar zan baki. Yanzu Yanzu misali ko?
Tsaya, ka san menene?
Yanzu misali ina buƙatar kamar Nafisa Abdullahi ko kamar Amal Umar. Na farko yanzu na san ya gidanki yake, one kenan. Na biyu, na san irin turaren da kike sawa. Na uku, na san irin rigar da kike sawa.
Na hudu, na san irin motar da kike hawa, na san irin takalman da kike sa, na san irin abin da Amal take sawa, na san waye, na san waye. Kamar ku yanzu, ina son kamar ku, ina da taste tun farko kamar ku. So kuma ba ni da abin da zan iya auren kamar ki, sai yau Allah ya waye gari ya bani. So saboda ba zan auro ki yanzu Nafisa, in zo in kai a yanda na aure ki a Nafisa Abdullahi misali, in je gidanki zance, in zauna a falonki, in yi zance a falonki, sannan kuma in ɗauko ki in zo in ce zan kawo ki gurin da ike ƙasa da falonki. Kin ga addini ma bai dan auro Nafisa Abdullahi kuma in zo in ba ta ƙasa da abin da Nafisa take cewa. So waccan ita ce daidai ajin da ya kamata in aura a wancan lokacin, zan iya rayuwa da ita a wancan lokacin. So yanzu idan na samu kuɗin, misali in na ba ta kuɗi, zan ba ta kuɗi daidai buƙatar ta ne. Maybe ita buƙatar ta bata wuce Corolla S ba, zan sai mata Corolla S. Ki kuma kina neman GLB, capacity ki ne haka. So a addinance ma, ina miki magana, mu cire ma magana, a addinance ma haka addini ya ce ai iya capacity ki. Ba in ka auri mace, ka bata irin abin da take ci a gidansu, ka tufatar da ita irin tufatarwar gidansu, kai waye, kar ki kalli. To yanzu in misali na yi kuɗi, sai ki ƙara aure?
Ka gama? Muna jira ka gama ne.
Eh, kuna jira gama Kamar na ji wancan a wani kai bakin
Tunda eh, saboda ai ka ce
A'a, no, ni ai wani topic ya ƙara bani a cikin wannan magana.
kai yake. To kamar me?
Akwai maza da yawa. Ni kaina ya faffaru da ni. Mutum zai zo ya ce yana son ka. Za ka amince da shi, za ka irin, you can do whatever a kansa. When it comes to aure, sai mutum ya ce maka wai, "Kin san me yasa ba zan iya auren ki ba? 'Cause kina hawa babban mota, kina da gida, kina sa kaza. Bana tunanin idan na kai ki gida zan iya affording wa'annan abubuwan."
Zancen banza.
Okay, fine. Duk da ka zo kana soyayya da ni, baka san ina hawa babban mota ba? Baka san ai ya kamata for kai ka fara dating ɗina.
Standards ɗinka.
Ka sani cewa zaka iya aure na.
Shi sa sai na yi kuɗi ne zan yi standard ɗinki misali.
A'a, To ai baka kai standard din baka zo kana neman standard ɗin.
Me yasa ka je?
To in dai har ka zo kana neman standard din, to ka sa a ranka zaka iya auren standard ɗin.
Eh, wannan na yadda da nan, na goyi bayan ki.
To amma ba zai yi ka zo in ba da komai ba, in baka komai, rayuwa ta komai, sannan ka ce wai ai ba za ka iya aure na ba saboda in ka duba inda
It's the same
Akwai nauyin da yake kanki.
nake kwana, saboda in ka duba mota, saboda in ka duba gida. In dai har ni da wa'annan abubuwan zan iya kula ka, na ban ga wa'annan abubuwan cewa baka kai ba, so wai kai ba za ka iya aure na ba?
Irin wayannan mazajen mayaudara ne kawai.
Ba dalili.
Saboda dama tun asali ba abin da ya kawo su ba kenan.
Eh, na yadda nan.
Ka gane?
Nan na fi 100% ina bayan Amal.
Mayaudara ne. Ba a tun asali ba abin da ya kawo su ba kenan.
Kin gane idan har zan iya tsayawa in so ni yanzu kin gani, ba zan taɓa soyayya da macen da na san tafi ni ba.
Saboda
Kin gane? In dai har zan zo in kalli Amal, na san tana da gida, na san tana da mota, na san tana da jari, na san tana juya wani abu, to idan zan iya tsawa in ɓata mata lokacin shekara 2, to zan iya aurenta. Kin san me yasa? Na san in dai har na yadda zan yi soyayya da ita, tana sana'arta, ina soyayya da ita, to zan bata ta ci gaba da sana'arta in na aure ta. Ni ne miki magana a kaina ne.
Na gane.
Saboda me take yi? Maybe fim take yi Amal. Ko mu ɗauka matan da yanzu ita film maker ce, kan duk wasu sana'o'inta mu cire shi, mu ɗauki fim ɗin. In na zo a haka zan aure ta ta yadda za ta aure ni. A yanzu tana da jarinta, tana fina-finanta. Zan bata ta yi fim ɗinta as executive producer, kamar yadda take executive producer tana gidanta. Ta fito maybe ta ni ne producer ta. Ba ma mijinta ba kawai, za ta misali za ta ɗauki Yunusa Ma'azu ta ce shine producer ta.
Shine
Misali fa. Za ta tafi ta shooting ɗinta, zan bata ta tafi Abuja ta shooting ɗinta. Ta ɗauki producer ɗinta, ta ɗauki crew ɗinta, ta ɗauki mutanenta, ta je ta shooting, ta sana'arta, ta dawo ta saka. Kin gane?
Eh.
Kin ga baka datse mata sana'arta ba.
Na gane.
Akwai abubuwa da da yawa ma ba za ta kalle ka ba, ballantana ta saurare ka.
Tsaya.
Eh.
Duk kaman kana so mu manta da wancan magana da muka fara yi ne.
Mu dawo kan zancen.
Kin gane? Yana ta haka haka, yana ta haka haka.
Gane yana ta haka.
Tsaya, ba wannan maganan muke yi ba. Wancan maganan da ta yi.
Topic ne ya fito.
Yawa, wancan maganan da ta yi gaskiya ne. Tun farko idan ka san ba za ka iya da standards ɗin mace ba, ba za ka iya affording
Don me za ka yi soyayya da ita?
On level ɗin da mace take, Ka ce kai ma za ka iya kaiwa wannan gurin, ko in kana gurin, in ka san baka kai level ɗin da mace take ba ma, tun farko ka je gurin ta. The minute ka je ka ce kana son ta, ta ɓata lokacin ta, ta ɓata shekarunta da sauransu, sai daga baya kuma ka zo kana cewa ai saboda irin kayan da kike sawa, motocin da kike hawa, gidan da kike da shi, ni ba zan iya ba.
Ba ma
Da can baka san ba za ka iya ba. Tsantsan yaudara ne wannan. The earlier wanda hakan yake faruwa da su suka gane cewa kawai ba zai fito ya ce miki ba zai aure ki ba ne, zai fake da wa'annan abubuwan, because to be honest, da can bai san da wa'annan abubuwan ba.
Sosai.
Ya san da su, yana gani, ba makaho ba ne shi.
A'a, yanzu Yanzu misali, Ɗan dakata ki ji, ɗan dakata ki ji, ban tare numfashin ki ba.
Kun gane?
Yanzu lokacin da take waje, akwai abubuwan da ba shi yake mata ba. Da yawa. Misali, yanzu tana business ɗinta, kamar yadda yake tana sa riguna, tana waye. Yanzu kin gan tana waje, ba shi ne yake kula da lafiyarta ba.
Still maganan da muke Still, tsaya mana.
Ina so ki gane nauyin da yake kan Ki gane nauyin da yake kansa 30% ne. Idan ta shigo gidansa ya zama 100. Idan ya zama 100, komai shi zai, shine cinta, shine shanta, shine suturarta, shine man abin hawanta, shine man shafawarta, shine sabulinta, shine turarenta. Yau ba zan so in aure yanda yanzu Amal ɗin nan ta ɗan yi fresh ɗin nan, ta ɗan gyagije, take cikin alheri a wannan karnin dumu dumu. Kin gane?
To, ai
In zo in ce zan aure ta.
Okay, fine. To yanzu a wannan Yanzu a wannan abun.
Still maganan da muke faɗa ne.
Okay, fine. Amal ta faɗa soyayyarka. Da maybe Amal tana ji in ta rasa ka za ta iya mutuwa. To saboda wannan magana ka gwammaci Amal ɗin ta mutu?
A'a, ni ne miki magana, ni a kaina ne.
No, ai magana ka faɗa shine nake tambayan ka. Ka gwammaci Amal ɗin ta mutu?
A ya zaka so rai ya zaka so rai ya mutu?
Ai in dai har mace ta yi giving all ɗinta.
A kanka.
Yawwa, so there's no point wai ka tsaya kana wa'annan
To kin ga irin waɗannan mutanen, irin waɗannan watsatsin mazan su ne suke ja mana zagi.
Gane? Okay, so ka yanzu ka dawo ka yadda kenan.
Ai ba duka ba ne aka zama ɗaya.
No, dama.
Shi da na gaya miki ni, wallahi na
Dama kai. Duk maganan da muke, ai ba duka ba ne aka tara aka zama ɗaya.
Wannan topic ɗin ba zai taɓa gane wancan maganan da kika faɗa ba. 'Cause shi namiji ne.
Na yadda Exactly.
Kamar yadda ke mace in kika samu kuɗi, ba abin da yake fara zuwa rayuwanki da ya wuce a'a, maybe in siya kaya, in siya turare, kawai fashion.
Kaza, kaza, kaza. So su yawancin maza ƙara aure.
Su ma da sun samu kuɗi, abin da ke fara zuwa kansu shine zan ƙara aure.
Ƙara aure.
So wannan maganan ba ta da amsa, kawai ta ci gaba da haƙuri.
Ba zai iya
Zan ɗazu na ga kamar tana so a
Shine gaskiya.
Kuma na yadda.
wata magana da ita.
Kuma na yadda. No, na gane.
Lokacin da kika fara shi hiran nan, ta so ta faɗi magana, wannan side ɗin kunne na wannan ya ji ta.
Ya ji.
Na ɗaɗɗaga mata muna wai kawai kina fara cewa wai 'cause mazan Hausawa ne kaza, wai a aure ko a soyayya. To me ka magana soyayya
No, ai magana ta faɗa irin halayen maza. So ai abu biyu ne.
To mu mazan Hausawa ba su iya soyayya ba?
Abu biyu ne ai.
Mu iya ba?
Topic ɗin da aka zo da shi zai iya zama gidan aure, zai iya zama soyayya.
To mu ɗauki soyayya ce yanzu.
Eh, to me ya faru da soyayya?
To me ya soyayyar?
Ba komai, kawai dama da an yi differentiating ɗin wanne ne wanne ne, sai mu san magana da zamu.
Ba mu iya ba ne? Soyayya.
Ok, a ita wannan, ai wannan da na karanta ɗin nan, ai matarsa ce ta sha wahala da shi, ta sai da komai nata a lokacin da ya samu kuɗi.
Yanzu tsaya, eh. Ba dai bai kyauta ba gaskiya.
Exactly abin da nake so ka gane kenan.
Kyauta ba. Ya kamata at least in dai ta sai abubuwan ta, ya bata jari, ya kyautata
A lokacin da ya samu kuɗi
Ko da zai auren ya taking time kafin na ya aure,
mata. Yawwa.
Kin gane?
ta wadatu, ta ji
Gaskiya
A lokacin da ya kamata su ji daɗi gaba ɗaya as a family, a
daɗi.
Kuma kin san ta yana iya aure wacce za ta zo ta ruguza gidan fa gaba ɗaya.
lokacin zai ɗauko wata.
Sosai.
Ka gane? So a lokacin da ya kamata a ce ta ji daɗi, ya saka mata da abubuwan da wahalhalun da ta sha ɗin nan, a lokacin shi kuma tunaninsa kawai ya ƙara aure.
Da mai irin ra'ayinmu ne, mace ɗaya. Kin gane? Mace ɗaya, ‘ya'ya uku, irin mutum a ce ra'ayinmu sa irin namu ne. Kin gane? Kin gane dai local, amma ina da ra'ayin Yahudawa. To da me irin ra'ayinmu ne. Ni yanzu kin ga ban ce miki ba zan ƙara aure ba. Amma kwata-kwata a schedule ɗina na rayuwata babu aure.
To ai ko ka huta.
Ban taɓa, Amal, ban taɓa tunanin wai ni yau in samu wani abu in yi aure ba.
Ka huta.
Ni gaba ɗaya aure mata biyu baya burge ni. Misali ne miki, kin gani kenan. So yanzu inda ni ta samu, kin ga lafiya lau. In ne kuɗin nan chilling kawai za mu dinga yi.
Kai ma ban yarda da kai ba.
To yanzu ita wannan, yanzu ita ca ma ba za ta aure mai mata ba.
A kai ma ban yarda da kai ba wallahi.
Ni ɗin?
Eh, bari kuɗin su ƙara zuwa su tabbatar.
Kin gane? Dan su sauran ma dama ba a taɓa tunanin za su yi abin da suke ba.
Da yawa ai.
Ai kawai kamar resetting kwakwalwansu ake yi sun fara samu.
Kin san kamar in Ya kamar abu ne kafin ki samu abu zaki ji kina cewa in na samu zan yi.
Kamar resetting brain ɗinku ake yi. Once kun fara samun kuɗin, right abin da ya kamata ku yi, kawai sai ka ga sun kauce, sun Tafi wani inda ma ba a taɓa tunanin.
Wai ina da tambaya Nafi. Wai me maza suka yi miki?
A'a, wallahi kar ka ga kaman ku wannan attacking maza ne.
Kullum kina da attacking man na maza, me maza muka yi miki ne?
Wallahi a'a, ba haka ba ne. Kar ka sa su yi tunanin, kar ka sa musu wani abu a kai kuma. Amma su karan kansu sun san maganganun nan da muke yi da gaske ne. Ba duka maza na ce ba.
Yanzu dukan ku dai ga kunan, dukan ku dai ga kunan, babu wanda
Ai mata ma suna da nasu problems din. Duk maganganun da muke yi a nan gurin, ai ba duka ba ne aka yi kuɗin gora aka ce ai duka maza haka suke.
wasu,
Definitely zai zama wasu ne. Kamar yadda mu ma kanmu mata muna da namu problems din, wanda in ma zan yi magana akai zai zama wani topic ne, wani episode ne can daban.
Mai zaman kansa.
But right now, tunda ba wai akan mata ake ba, mu focus akan maganan da muke yi yauwa.
Mu ɗin. Eh, Arrijal.
Ka gane? So wannan whole abin da kake so ka defending.
Wato ni kin san abin da yake kuma ban mamaki wani zubin da mata? Zai yi wuya ki ga budurwa ta haɗa abokai faɗa.
Exactly.
Yanzu ni ina iya sanin ke budurwa ta ce, abokina ma budurwa ta ce, budurwarsa ce. Kuma ki ga mun zauna lafiya.
Amma ba ruwan
Kin gane?
To mazan kenan ai.
Eh, to su me yasa ku me yasa kuke faɗa?
Ai dama Irin wannan yawanci ba a jinin ku yake ba. Ba ku ne aka sani da tare tare.
Kamar ya jinin mu yake, kina nufin munafukai ne mu?
Ba ku ne aka sani da tare taren mata ku da wannan budurwarka ce, wannan budurwarka ce, wancan budurwarka bace.
Ni yanzu ba zan ba zan iya sanin iya matan da na Wallahi na fa ba za ka iya ƙirga, ke yanzu ba za ki iya ƙirga iya matan da maza ne suka haɗa su faɗa. Samarinsu ne suka haɗa su faɗa.
Eh, wannan gaskiya ne.
Kuma wani zubin kullum abin da nake kalla, ni na fi kallon laifin namijin. Duk da ni namiji ne. Ba zai yi ina soyayya da Amal 100%, duk da na san ita mace in ta ce wallahi tana son ka kai kaɗai ɗin nan, zai yi wuya. Ba wai ganin idan Amal ba ko don yanzu tana nan. Ban san ta da irin wai ka ce mata wai tana da samari biyu ba.
Na gane.
Ke ma kuma na san kina da wannan. In kina son mutum ɗaya, duk duniya ta yadda mutum ɗaya kike so. Ita ma na san haka. To mu zuciyarmu shi sa aka ce mai mata huɗu. Saboda muna da rawar zuciya.
To amma still kin san Allah da duk da an ce kin san mene, ai haka zai fake.
Kin zauna da
Duk da an ce su yi mata hudun, ai wani yana da mata hudun amma still yana nema waje.
Kuma still kula wasu a waje.
Me zaka ce wa wannan?
Za ki ji uzurin da za ki
Ka ce kamar ya.
Ba zai taɓa baki amsa ba saboda namiji ne shi.
Yanzu nan ka ba da point, ka ce kuna da rauni, shi yasa aka ce ku yi mata huɗu.
A suna da rawar zuciya ya ce ba ba.
Amma Okay, raunin zuciya.
Rawar zuciya.
Rawar zuciya, okay.
Zuciyarsu ba ta
Shaking.
Kuna da rawar zuciya,
tsaya wuri ɗaya.
Shaking, eh.
amma still wani da mata hudun still yana neman mata a waje.
Eh, kin san yanzu misali, ai ko da kike na san baki iya mota manual ba. Wani zubin zaki ga kana tuka wata mota manual, duk yawancin motocin duniya zaki ga giya biyar ne, amma ka sa ta a giya biyar din sai ka ji kawai kamar tana buƙatar canji ta dawo ta samu shida.
Ka san menene wannan ma misali, ban ma gane wannan misali da kake ba.
Ba za ma ki gane ba.
Kawai ka faɗi me ba shi da wani abin da zai ce ni.
Kamar na burbura ki ne? Kamar na burbura ki ne kike.
Ai a wannan ba za su taɓa baki wannan ba.
Kin gane? Eh.
To back to us. Ka ce mu me yasa na muke bari maza suke haɗa mu faɗa.
Haɗa ku Eh.
Okay, fine. Ni ce nan nake soyayya da kai. Duk duniya ta shaida cewa ni budurwarka ce. Misali. Sai ka koma yanzu misali Anti Nafi, ai senior ta ce nesa ba kusa ba. Misali. Sai ka dawo kuma kai baka duba cewa ni ƙasa nake da ita ba, ina respecting ɗinta. Ka je ka kula ta. Misali, dole za ka ja gaba a tsakanina da Anti Nafi.
Kuma da raini.
Duk mutuncin da nake gani na Anti Nafi ya zube. Why? Saboda ta kula min saurayi. Ka gane me nake nufi? So dole gaba, mu mata irin zuciyarmu tana da rauni, kuma kishin da muke da shi saboda mu muna soya, muna ba da komai ne. Muna ba da komai. So na baka komai, rayuwata, komai na, kuma ka zo kana kula Anti Nafi.
Abin da kika
Dole za mu faɗa ni da ita. Ko ba za mu yi ba?
Definitely.
Dole zan ji haushinta.
Sosai ma kuwa. Shi yasa ko ɗazun na cewa
Kin san yanzu wani zubin, misali yanzu, ai wani zubin mutum zaki ga in wacce ta girme ki ce, kin san sometimes zaki ga mutum wani zubin yana dan son shi, ai ko baki ne yana son bambancin ɗanɗano. Kin gane abu? Yanzu kamar ke yanzu da wayan nan taki, ko ai zaki ga kin kai misali kamar shekara 2 ko shekara 1 da waya ɗaya, zaki ga kina buƙatar canji. Personally nake miki magana. To haka aka yi zuciyar ɗan ba a shi namiji.
Yes, ina jin ka. Mu objects ne kenan. Abin da kake ƙoƙarin cewa kenan. Tunda misalin da yake so yayi kenan.
Mana.
Objects ne kenan mu.
Kin gane, shi namiji da kike ganin sa, an san ma haka za a yi shi, an san haka zuciyarsa take. Shi za ka ce ka yi ɗaya, da aka tashi masa aka fara ce mai yi biyu, kai uku, kai huɗu. In ba za ka yi adalci ba, ka yi ɗaya. To bai ma kamata a ce ma baka da adalcin ba.
Ya kama kai kanka kai believing cewa kai adali ne, kai biyu at least. Kin gane?
Yeah.
So maybe mutum, kin san yanzu wani zubin yana rayuwa da slim.
Sai yake buƙata.
Maybe kuma Allah ne ya haɗa shi da Amal, ya auri Amal, slim ce waye, kuma yana da taste na mace mai ɗan jiki.
So me yasa bai je ya nemi mace mai yar jiki ba tun farko?
Yawwa, tun farko.
Ai akwai kaddara. An kadarta ita ce matarsa ta farko. To ta biyun dole za ka dan abin nan. To sai ki ga in mutum yana son mace mai jiki, asalin matarsa, to dole zai dan kara da mace mai jiki. So abin da kuka kasa gane ba kwa yi mana adalci a nan shine, tunda aka ce zuciyar namiji haka take, to ku kalle ta a haka, ku yi masa uzuri.
Excuse kenan, a yi uzurin cheating da su.
Ba cheating ba ne.
Kama yi cheating ɗinka, but dan Allah in a proper way. Bai zama ka ci mutuncin wadda kake tare da ita ba misali, bai zama ka ci mutuncin kowa ba, bai zama ma ko da za ka yi cheating ɗin ba ma za ta ma fahimta ko ta gane.
Kin san menene?
Ok, na gane.
In a proper way.
To gaskiya duk wanda yake cheating ba ake ba ana ganewa. Duk mutumin da zai cheating din mace a gane, to ba ma cikakken namiji ba ne.
Cheating?
Yaudara.
Yau.
Eh, Duk mutumin da zai yi yaudara, in dai har zai taka ta har a gane, to ai ba ma mutumin da ya kamata ke zauna da shi ne, bai da wayo.
Eh, yaudara.
Ai in ka kai jan wuya, kin gane, inda kika ga saurayinki yana yaudarar ki kuma kika gane, to ki zauna da shi, bai da wayo. In kika bi shi a hankali zaki gyara shi, zaki saita shi. Amma jan wuya, in ya kai jan wuya a yaudara, ai ba ma za ki gane ba. Ko ke kin fi so a yi yaudarar da ba za ki gane ba?
Ka san me yasa na ce maka gaskiya ne kuma abu kaga wannan side din confirm na yadda duk namijin da duk namijin da zai fita ya nemi wata cheat kuma ki gane ki sani, to kamar abin da ya faɗa din ne.
In ya kai jan wuya. A ƙaramin kwaro ne.
Eh, amma kin ga wa'ancan ɗin da za ka yi shekara da shekaru ba za ka taɓa ganin alamun cewa akwai wani abu ba.
Ko dai jan wuya ne kai.
To irin wayannan mutanen very, very dangerous.
Ni yanzu aka samu Aka samu ki bindiga aka ce amarya ki faɗi budurwata, za ki faɗa?
Gaskiya ne, na yadda.
Dan Allah na kin taɓa ganin budurwata?
Ban taɓa gani ba.
Nuna miki wannan ce budurwata ce ina soyayya da ita.
A ban taɓa gani ba. Can ma akwai da daɗewa, shekara na jin da suka wuce.
A, kamar ya.
Bari ki a bari yi shiru. Bari yi shiru kar bari kawai. Bari.
Ka ji wata irin magana kuma na ce ina ganin kamar za ki kare ni.
No, amma kafin a wannan, kafin ka yawo, ina so in tabbatar cewa ban taɓa ganin ban taɓa jin wai ko waye girlfriend ɗinka da waye da sauransu ba.
Na dole dai.
So shine nake so in ce.
Kin ga mu jajayen wuya ne kenan.
Akwai time ɗin da kafin ma yayi aure ne, ina jin. Akwai time ɗin da mun tashi a aiki, ko mu ya samu motan shi ne, so zan ɗauke shi zan je in ajiye shi a inda yake. Dan ni ban san ina ne suka sauka ba da sauransu. Ina jin ko a Kano ne ko a Abuja ne. So Ok, a Kaduna ne?
A Kaduna ne. Kawo na ce ki kai ni.
So sai ya ce in kai shi Kawo. A nan yake. Kin gane? Sai na ce ok, na ɗauke shi da na kai shi Kawon, sai na ce ba Kawon ina. Tunda ya ce zan je in ajiye shi a inda ya masaukinsa, Kawo a ina? Na yi na yi na yi na yi na yi mutumin nan ya faɗa min ina zan je in ajiye shi. Wai ce wallahi sai dai in ajiye shi akan titi a ƙasan gada.
ƙasan gada.
Saboda baya ma so in san ma Ina zai je.
Ki san ina zai je.
Ina ajiye shi kuwa kawai sai ya juya, sai dawo cikin gari inda muka bari din. Shi da bakin shi kuma ya zo yana faɗa ba zan dai san inda yake ba.
inda ina
Eh, so gaskiyan shi ne ban taɓa sanin wace ce girlfriend ɗinsa ba tun da tun da na san shi.
Wuya.
A ba wajen wuya ba fa.
A wallahi jan wuya ne.
Ba jan wuya
To kin ga wayannan ki kiyaye irin wayannan
Sosai.
Kamar ya?
So kin gane abin da nake nufi? So gaskiya ne irin ban taba ma sanin, ba za ma ka san da waye ke tare da ba. To amma wannan duk wayannan maganganun da muke ko ba shi bane ba, duk ba excuse bane, ba gara. Literally abin da muke ƙoƙarin cewa kenan, kamar shi yanda ya ce kamar irin gara wanda zai yi ka sani da wanda bai taɓa yi ba. So ba wai muna cewa "Ah, ka ɓoye."
Saboda kullum kana masa kallon mutumin kirki.
Ba wai muna cewa ai in kana yi ka san yadda za ka yi ka ɓoye ba, saboda kin ga akwai wanda shi ya san ka sani kuma ba abin da ya dame shi, a fuskan ki ma zai zo ya yi, kin gane? Akwai kuma wanda dama can ba su iya din ba ne, Kawai ka kama su naturally, dama can ba su iya ba.
Wani kuma haki ne yake sawa.
Yawwa, wani kuma haki ne yake sawa. Akwai kuma jan wuyan wanda zaki shekara Ba za ma ki san suna yi ba.
Shi ba ruwan shi.
Dukka duk ba daidai ba ne.
Amma kin san Misali yanzu Bari in gaya muku wani abu.
Yawwa, kafin wasu su ɗauki idean cewa bari su san yadda za su yi su ɓoye.
Normal ne.
Bari in gaya miki wani abu.
Duk ba daidai ba ne.
Idan kina soyayya da mutum, yana soyayya da wannan, idan har ke ya ɓoye miki yana soyayya da wannan, to yana son ki. Mu maza kenan. Sannan yana tsoron ki. Bari ki jin gaya miki.
Ni ban yarda da wannan
Bari ki jin gaya miki.
Amma me yasa zai je soyayya da ni?
Exactly.
Me yasa ba za ka soyayya biyu ba?
Yana son ta. Me yasa zai soyayya biyu?
Exactly.
Ya mutumin da aka ce ya huɗu, ki ce ba zai soyayya biyu ba?
Ai ba magana aure ake yi ba fa. Ka gane cewa mun san bambancin soyayya da aure mana.
Soyayya
Tsaya.
To tsaya ma, ya za a yi ka haɗa soyayya biyu lokaci ɗaya?
An ce-
Wa kake so?
Ana haɗawa mana. Har huɗu ma ana haɗawa.
To wa kake so?
Kowace akwai percentage ɗinta, akwai 60, akwai 40, akwai 30, akwai 10.
Kin ji ba? You see?
Na da layi. Shi yasa aka ce ku dinga adalci.
Ba magana adalci ba ne. Maybe yadda nake son Nafisa 60%, ke na son ki 30.
Ah, to me yasa zaka so ta ka so ni?
Waccan 20.
Ka haɗa mata 100 ɗin ita kaɗai mana, ni ka bani.
Shi yasa ba kin san Allah, kin san ɗazu ina cewa yawancin irin abubuwan da ke ba zan yi kuɗin goro ba, obviously.
Majority.
Amma majority na irin abubuwan da ke faruwa, sorry, but I'm not sorry. Saboda da gaske ne. Yawwa, sorry I'm not sorry, da gaske ne. Yawancin Allah ki zauna ki duba ki gani ba yanzu ba ma maganar soyayya ba. Problems da suke faruwa entirely a duniya ma gaba ɗaya maza ne.
Kamar ya?
Allah, maza ne suke causing.
Yanzu duk wannan trouble ɗin da ake yi da su komai da komai mu muka haɗa.
Maza ne. Again, ban ce duka ba, amma majority maza ne.
Yawa.
Yanzu misali, tsaya, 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 ka bari in gama.
To albishirinki. A'a, ina zuwa, ina zuwa. Bari in kafa miki hujja da garinku.
In na gama, Tsaya, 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 tsaya in
Bari in kafa miki hujja da garinku tunda kika ce maza ne. To.
Da wani garin nasu.
gama.
Jos.
Tsaya in gama. Tsaya mana.
Farkon faɗan Jos mace ce ta haɗa shi.
Tsaya mana. Tsaya in gama. Tsaya.
Na sauka a zaune nake ma.
To idan na gama wannan wancan din shi ma sai in gaya maka abin da kake tunani din ba haka ba ne, amma bana so mu jump daga wannan.
Ba shi ba ne, mu je mu gama.
Idan aka tattara, dan ɗazu na faɗa off camera, amma yanzu ma still zan sake faɗa because ni dai da kuma ba duka za a mun ba. Ba abin da za a mun saboda me, yanda abin yake dai haka sai an faɗa.
A haye ki hau jirgi ki tafi.
Idan aka tattara kuma za gaba ɗaya aka kai ku wani planet ɗin, aka wata duniyar aka ajiye ku duka, aka bar mata, to za ki ga duk problems ɗin da ke faruwa, insecurity ne, rape cases ne, cheating ne, waye-waye ne, kashe-kashe ne, ba za a samu ba.
Wata duniyar. To mu je can mu kashe kanmu.
Ku ji, ku yi duk abin da za ku yi, wallahi. Ku je ku yi
Mu je can mu samu insecurity mu samu.
Ku yi duk abin da za ku yi a wani planet ɗin. Kin gane? So ta duk ta inda kika je kika dawo.
Gaskiya ne.
To be honest, duk ta inda kika je kika dawo, ba zancen maganar soyayya ba.
Ke shekara ki nawa da kika san wani maganar maza? Kika san kina 28
28.
Again.
guda nawa kike? Me kika sani ma a duniya da me kika sani ne na maza?
Again.
28.
Me kika sani a maza?
I'm 28. I know a lot. I'm 28.
Na baki Na baki sama da shekara 10 fa.
Amma at least na san abin da na sani a matsayina ta mace.
Na baki kusan shekara 10, Amal. Kina wani 28 28. Har yanzu ke yarinya ce, baki san komai ba.
A'a, wallahi na sani. In ma ni bai faru da ni ba, ina da ƙawayen da sun yi aure, suna gidan miji, suna da 'ya'ya, kuma waɗannan cases ɗin iri ɗaya ne.
It's the
Ba
Mu duka halin mu ɗaya.
same thing. Ba a'a, shine kullum nake cewa ai ba kuɗin goro na yi ba.
Ka ji na wannan.
Mu kaga mu yanzu kaga shi ma wannan wani topic ne, but it's related, so zan faɗa. Yanzu kaga mu as filmmakers, yan film da sauransu, gaba ɗaya ba kuɗin goro ake mana ba.
Sai a ce mana ba mu mutanen banza.
Kuma hakan duka ne aka tare aka zama ɗaya.
Sannan kuma wanda ma zai kalle ka ɓacin ran ma ya ce maka mutumin banza. Na farko ka fi shi ilimin addini, ka fi shi na boko, ka fi shi ibada ga Allah, ka fi shi dangi, ka fi shi family, ka fi shi komai.
Exactly. Amma su In sun tashi gaba ɗaya ake suke haɗa, to mu ba abin da muke ba kenan a nan.
Eh, gaskiya ne, kuma anan na yadda da ke, na yadda da ke.
Ka gane? Ba abin da muke ba kenan a nan.
Dan nan da yau daidai, yau daidai na yadda da ke.
To ai dama dai kullum dai still dai maganan dai ɗaya ne.
Eh, daidai na yadda da Ka ji Amal.
So ba duka ba ne aka tare aka zama ɗaya. Ni dai ina ɗaya daga cikin mutanen da ina ɗaya daga cikin mutanen da za su sign duk ranar da aka zo aka ce
Wallahi, problems ɗin nan.
A kwashe maza.
Eh.
A kai su wata duniya.
Maybe ma ni ce ta farko zan ce na yadda.
Kin gwammace kawai mace ta tuka ki a jirgi, ta zama direban tasi, ta yi komai?
Ko ma in tuka kaina, kowa kowace ta yi sabganta, zaka ga zaman lafiya.
To ku a kwashe ku, mu a ban mu anan.
Eh, ba komai, as long as ba a tare. Shikenan, ba problem.
Kawai duniyar ku kawai ta can.
Ka Ka zauna kawai, ka zauna ka yi tunani, ka duba ka gani.
Gaskiya dai. Na yi believing da ita. Maza kuna haɗa abubuwa da yawa.
Allah.
Allah.
Kuma wancan maganan da ka yi.
Akwai mata da yawa da sun tsinci kansu a yin abubuwa da yawa wanda asali ba halin su ba ne ba.
Saboda
In ka je ka ji back story din su, story din namiji ne leading din su ta abin da suke yi. Akwai matan da yawa da sun tashi a background mai kyau, maybe a ce gidan malami, gidan waye waye, akwai tarbiyya a gidansu, amma saboda labarin namiji, in ka je ka zauna da su, wata ta bar gida, ba ta gida.
Wata ta lalace amma da ita banza.
Da akwai a lot of abubuwa. I'm not talking about Amma akwai abubuwa da yawa in ka je ka zauna, saboda akwai mata da yawa wanda in kika zauna kina jin story ɗinsu, sai kin musu da kuka.
Gaskiya. Eh, na yarda da ke. A akwai abin da ina yarda ai. Akwai abin da ina karɓa.
Wallahi gaskiya ne.
Kuma in kika zauna kika ji labarin, dole akwai namiji a ciki.
Yanzu kaga wancan maganan da kake so ka kawo na faɗan Jos cewa mace ce ta jawo, kana da tabbacin cewa ba namiji ba ne ya sa ta je ta yi?
Eh, to nan ne ban da shi kuma.
See, in aka bi diddigi, aka bi diddigi, planned abu ne.
Wani ne ya ziga ta. Kila saurayi ne ma da take so ko zai ziga ta.
Ba ma saurayi ba, maybe wasu ne, maybe su biya ta, su ce mata je ki kaza, je ki kaza, idan kika yi kaza mutanen nan za su yi kaza, daga nan kuma sai mu samu abin da muke so.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka zauna ka duba ka gani.
Kuma zai iya yiwuwa wata mace ce ta ba ta kuɗi na duniyar nan.
Duk bala'in da muke ciki akwai namiji a ciki.
To bari ki ji. Yanzu da kuma mu kuma duk da aka koro mu daga aljanna muka dawo, astaghfirullah, Allah na tuba, aka koro mu muka dawo duniyar nan, da yanzu muna can, wace ce ta silar waye? Mace ce ta ja da aka koro mu.
A'a, tsaya mana. Da tsaya Tsaya, naji ka ce mace ce ta ja, amma da ta ja din ta kwantar da shi ne, ta shaƙe mishi wuya, ta tilasta mishi sai yayi abin da ya sa aka muke cikin.
Misali ne muke yi. A'a.
Exactly. So ka ga
Bari a ce wahala ce ta sa mutum yayi.
Ba dole aka yi ba.
To shi kuma namiji 80% duk wani abu da yake yi ko na tallan ransa da yake shiga risk saboda mace ne.
A'a, saboda kansa ne.
I don't understand.
Yawa, shi yana so ya ce duk irin wahalin da wahalan da namiji yake yi da faɗi tashi.
Wahalhalu da faɗi tashi da waye duk saboda mata ne.
Dama ya haka aka gina.
Ba duka ba.
Ita mace ga abin da za ta yi, namiji ga abin da zai yi. So me kuma wahalar akanta?
Okay, so ka san menene?
Yanzu misali, yanzu misali, yanzu misali, tsaki ji, tsaki ji.
Duk wata inda ka bullo.
Yanda maza suke tausayin mata, mata ba sa tausayin maza haka.
A'a, wallahi,
Yanzu ɗan dakata ki ji, ɗan dakata ki ji. Yanzu yanda nake tausayin ki, in abu naki izo in ji tausayin ki, in yi shi da in yi shi waye waye waye.
Wannan daban ne, ka cire wannan.
Yanzu dan Allah ke ba za ki ji tausayi na kamar yadda nake jin tausayin ki ba?
A'a, cire wallahi ba ba kar ka ma kawo wannan, saboda wannan daban ne.
Gaskiya mata sun fi tausayi, sorry to say.
Ka yi misali da wanda ba mu sani ba da sauransu haka nan. Shine amma a za a zama biased ai, tunda na san ka, ka sani.
Wannan kun san shi kenan. To na gane.
So ba za a ce wai za a kawo misali ba.
Me kike harara ta, amarya? Ni ba
A to ai
gane?
ke wace irin ya ce ba ta girma babanki?
Na ji ai ka ce wa namiji ya fi tausayin mace, wallahi mata sun fi tausayi. Mu da muke da rauni, rauni ne fa da mu.
Kuma duk duniya babu yaudarar da ta fi ta mace. Ni da ina da kiba, dalilin mace ne da na rami, har yanzu ban koma ba. Da can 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 shekarun bayan na ɗauko miki hoto na da kiba ta. Ta zo ta fashe min da kuka, ta ce min wai ita wallahi auren dole za a yi mata kaza.
To, ka san menene?
Na je gidanmu na fashe da kuka, na ce da mamanmu ni a neman mun aiki a gidansu.
Ka san menene? In gaya maka wata magana. Idan mace ce ta sa ka, idan mace ce ta sa ka ka shiga halin da ka shiga.
Yanzu tana ji na.
Ai ba haka take batun da. Ita ma akwai namiji behind yanda ya sa ta zama yanda ta zama.
An yi haka. Ni na san wanda yi mata haka.
Kin gani? You see?
Makamancin abin da ne mata.
Yanzu akwai matan da zaki ga ba sa double dating.
dai mun dawo wancan maganan dai.
Amma saboda halin maza, su kawai sun koma, ai a baya ma na yi soyayya da kaza, abin bai mun working ba, kawai gwara ma.
An yi kaza.
A to duk muna raba kafa kenan.
Eh?
Duka yanzu da mu da ku muna raba kafa.
Eh, amma kuma wannan abin.
A to mata A daina cewa namiji ne
Shi yasa ai tuntunin ɗatin ɗazu nake cewa mata ma suna da nasu problems ɗin da yawa ma.
Sosai ma, sosai.
Ka gane? Amma yau misali in mun ce mun zauna ana magana akan issues ɗin mata.
Yanzu dai kun yadda akwai macen da take raba kafa ta yi maza biyu, maza uku.
Eh, amma kuma me sanadi?
Akwai, amma akwai reason behind wannan abin.
Me sanadi?
A'a, shi namiji ne bai da reason.
Yanzu nan ka yadda. A'a, shi ma yana da shi. Shi ma yana da shi, saboda shi ma wata ce ta mishi. Amma ita ma wani ne ya mata.
Yanzu amarya kin ɗan raba kafa. Kin ɗan raba kafa, misali kin yi guda biyu. Ko ni ina saurayin ki na raba kafa na yi guda biyu, sai ya zama laifi?
To shikenan, mu ba babba a tsakanin mu, kai kai na yi.
A harkar maja ba babba.
No, gaskiya dai kam maza a ɗan dinga yi ana ɗan sassautawa, saboda wannan abin ko cycle ne. Idan kai kana da zaka, let's say ma kana saurayi da sauransa haka nan, zaka zo zaka yi aure, zaka haihu, zaka maybe zaka haifi mace.
In baka da kanwa kana da ya.
In baka da kanwa ma kana da ya, in baka da ya kana da ya, Zaka iya haihuwa da sauransu.
iya haihuwa. Gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan abu ne mai kyau.
Kuma duk abin da kai sai an maka.
Gaskiya ne.
Cycle ne, duk abin da kai sai an ma.
To
Ko a yi ma directly ko A biyo maka ta inda baka taɓa tunani ba ma, amma dai duk abin da kai sai an maka.
ko indirect. To shikenan, yanzu da dai mu ne maza ba mu da gaskiya, haka kike so mu haka kuke so mu ce ko?
A'a. A'a, mu ba mu ce wannan na da gaskiya.
Kowa da nashi problems. Mu ma yanzu in a ce topic ɗin mata mata aka kawo, maybe dole sai ma mun ƙara wani zaman. Mu ma, amma dai yanzu wannan maganar ake, kai ka sani, kai namiji ne, kai da kanka kana tausayin mata, in dai ba yanzu ka daina ba. Ka san cewa ku da kanku, kai da kanka ka taɓa ce min, kai, maza ba ma kyautawa. Ko ba a taɓa yi ba? Ka taɓa gaya mun mana. Ya kalle ya ce mun maza ba sa kyauta saboda ya san halayensu.
Saboda ka san ko mu mata Exactly, mu mata fa ko ba mu da problem, ba mu da wani problem fa.
Gaskiya dai. In dai gaskiya Seriously, in muka dawo wannan magana, in dai mace tana son ka, kamar ita wannan na sani mutum ɗaya take so wallahi a rayuwa.
Ka gane? Ba mu da wani problem.
Ban taɓa saninta da wani mutum da zaka ji an ce da in dai tana zaune lafiya da saurayinta, ba za ka taɓa jinta da wani abu. Ta mu duka mu iyayenta ma gwara ta yi gaba da mu ta zauna da saurayinta.
Yes. So kaga su mata abu kalilan.
Ba damuwa, ba komai. Kin zaɓi miji ko akan uba. Ba damuwa. Amarya rayuwa ce.
Soyayya ce, ba yadda ba ta yi.
Ba damuwa, rayuwa ce.
Ba yadda ba ta zuwa.
Abu kalilan za ka yi ka zauna lafiya da mace.
Sosai.
Amma kin ga namiji, ki kwanta ma ki ya taka bayan ki ya wuce, idan zai tsula miki tsiya sai yayi.
Sosai.
Macen fa.
Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
Macen fa.
Eh?
Macen fa.
Na me?
In za ta yi ma rashin mutunci.
A'a, duka duk ɗaya ne. In za ta ma mace ma za ta ma ko me za ka mata sai yi.
To ni yanzu wani rashin mutunci, to ni wani rashin mutunci da wata mace ta yi mun ma. Billahi lazi, wani rashin mutunci da wata mace ta yi mun. Banda ne aure ma da ba zan aure ba, zan kalli mata kawai duk munafukai ne, duk mayaudara ne. Majoratin su. Allah.
Okay, so kai kenan kai aka yi wa, kai baka yi wa wasu ba?
Amana ta ce ni tunda nake ma ko a tarihi ban taɓa cin amana irin wannan ba.
Ka yi wa wasu ko baka yi ba?
A'a, ban taɓa yi wata irin wannan ba wallahi. Saboda in 100% ni misali yanzu ka ce mun wace ce in ka kashe mutum, ka gaya mata cewa na kashe wani, za ta ce maka, za ta ce mun kai ka kashe shi, eh, to mu haƙa rami mu binne shi a nan, mu gina gurin mu waye. To ita ce ta kwaye min baya idan duniya.
Wai ta kwaye.
Kazafi ma ta yi mun. Sai da ne wata ɗayan ne mata Allah isa da Ramadan.
Yanzu ka san menene? Yawwa, in muka dawo kan origin ɗin hiranmu nan na wannan da ta yi komai da komai ma mijinta, ya zo ya fara samun kuɗi zai yi aure da sauransu.
Mata?
One, in akwai one lesson a irin wayannan abubuwan ko shine mu mata, in ma ba ma yi, mu fara saka kanmu first. Ki fara gina kanki
For any other thing.
kafin ki ce kin ma wani. Ko mijinki ne, ki tabbatar kina da security ɗinki, ki tabbatar kanki kike ma.
Shi kuskuren da ya wannan mutumin ko nafi Nan ina goyi bayan ki akan wannan kes ɗin mutumin.
Saboda zai juya. Yauwa, ka gane, ku fara gina
Kin san kuskuren da ya shi kuma abin da ya kasa ganewa Abin da ya kasa ganewa, duk duniya babu mai taimakon 'ya'yanka sai matarka.
kafin ku ce kun gina namiji.
Saboda haka matarka ya kamata ka fara ginawa. Amma kin ga wa, kin ga kani, kin ga ya, kin ga kanwa, dukkan su ba wanda zai riƙe ma 'ya'ya. Ita wannan matar taka da ta haifi 'ya'yan naka, ita ya kamata a ce in ka samu dama, ka samu kuɗi, ka gina ta. Misali ta zauna da kafarta, ta yi jari, in makaranta ne ka sa ta, ta yi makaranta, kin gane? Tana da jarinta, za ta iya kasuwancinta. In ka mutu, ko da 'yan uwanka sun cuce ta, tana iya zuwa ta yi business ɗinta, ta ci gaba ta riƙe 'ya'yanta su yi makaranta, ta in suka taso su rungumi uwarsu zuwa wani lokaci kaza. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka gina wani ba matarka ba, kaya iska.
To ni wannan ba ma shi nake faɗa ba. Wannan dama dole ne, ka gane?
To ai shine duk abin da matar take magana akai shine ya samu dama bai kalle ta ba.
A'a, ita ta supporting ɗin shi financially, ta mishi komai, ma'ana shi ta gina, ba ta gina kanta ba.
To me yasa da shi ya da shine nake miki laifinsa da i dawo ya kamata shi kuma i gina ta.
To ni ba ma shi ba ma maganan mazan nake ba, maganan ma saboda na san akwai su da yawa wanda za su ɗauki komai da komai nasu.
Same abu ne.
Ko ni na san wata wallahi.
Su ɗaga. Ka gane?
Amma yanzu sun rabu ma da mijin.
Za su ɗau komai da komai su danƙa su miƙa. Yau idan aka tashi ya ce na sake ki, Ba ki da komai.
Inda ba kin fito daga gidan komai ba.
Oh, to wannan daban ne, wani issue ne daban. Wannan maganin issue da muke yi, wanda za su ɗau komai su danka su ce gashi. Komai zai iya faruwa. So idan hakan ta faru, ke a me kika tashi?
Zero.
Gaskiya.
Kin gani?
Ta tashi zero. Yanzu dai kina ji, jama'a, maza, mata ku yi haƙuri, mata ku yi haƙuri, mata ku yi haƙuri, za mu gyara.
To.
Insha Allah nan ba da jimawa za mu gyara.
Allah ya sa. Allah ya sa masu yi ku gyara.
Allah da wannan Eh, za mu gyara insha Allah.
Sannan mu ma mata mu dinga expecting kawai ko me aka yi mana ma mun san za a yi mana.
Yawwa, mun san za a yi mana.
Kawai kan ma ya dame mu kawai ko me ya zo.
Wace irin kin girman nan ko?
Na girma mana.
To ai sign din at least a maka abu ka learning from it, ka gyara dan kar a sake yi maka. Amfanin making mistakes kenan da sauransu da experience, ka gane?
Na gane.
Yawwa.
To Allah sa mu dace.
Shine kawai, amin amin.
Hajiya Nafisa Abdullahi, Hajiya Amal, sauran mata, a madadin maza, ni na wakiltar maza. Muna mai ba ku haƙuri, kuma insha Allahu za mu gyara.
A gyara.
Za mu gyara. Sannan ina kira ga 'yan uwana maza masu irin wannan abin da muka tattauna a kai, kar ku ga na koyi bayan ku. Wallahi, wallahi duk macen da ta baka rayuwarta, ta baka dukiyarta, ta baka ƙuruciyarta, ta haifa maka 'ya'ya, ta riƙe maka su, ta yi wahalar su baka da shi, Allah izo i baka dama, maimakon ka zo ka gina ta, ka ba ta jin daɗi, wallahi ba ne maka fata, amma in kai wasa, wallahi sai ka dawo ta taimake ka. To mu gyara, saboda in ba komai muna da ƙanne, muna da yayye, in ba ka da aure za ka haihu. Duk abin da kai mara kyau ba za ka so a yi wa 'yarka ba.
Gaskiya.
Ba za ka so a yi wa babarka ba.
Sosai.
Ba za ka so a yi wa ƙanwarka ba. Ba za ka so a yi wa yarka ba.
To kaga bai kamata ka wa 'yar wani ba.
Bai kamata kai kuma kai wa 'yar wani ba. Jama'a, dan Allah dan Annabi mu zama mutanen kirki. Ban ce ni mutumin kirki ba ne. To Amaliya na, mun ba ku haƙuri. Hajiya na faɗi, mun ba ku haƙuri. Ɗan uwana maza, dan Allah mu gyara, kuma za mu gyara insha Allah. Za kuma ba za ki ƙara samun irin wannan kukan a DM ba.
Allah ya ba ku iko.
Amin.
To jama'a, a nan zan ce mun kawo ƙarshen wannan episode ɗin da wannan topic ɗin, kuma da fatan masu yin irin abubuwan da muka tattauna za su ji kuma za su yi amfani da irin shawarwarin da muka ba su, da kuma su ma Allah ya ba su ikon kyautatawa matansu da suka ba da rayuwansu, suka ba da komai nasu.
Amin. Amin ya
Allah ya ba su ikon kyautata ta musu. Amal, ban sani ba ko kina da wani abin da za ki ƙara kafin mu rufe.
Gaskiya babu wani abu. Allah dai ba mu ikon gyarawa, both mata da mazan, kowa ya gyara halinsa.
Social Spotlight with Nafisat Abdullahi.
To, ina da gift baskets muku to show my appreciation na zuwa da kuka yi. Kai Nasiru, ga naka.
Gaskiya ki dinga girmama ni, ki dinga cewa darakta. Ki dinga ce min Nasiru wai.
Jaha.
Wai jiya ba za ta ba da labaran nan za ta ba da labaran.
Amal kuma dan da naki.
Mrs. Mrs.
Wayo.
Mrs.
Me matsalar ka da Mrs. Ina?
Ba za a ƙarasa ba ai Mrs.
Thank you very much da kuka zo.
Za su sha mamaki kwanan nan.
Muka zauna muka yi maganganu akan abubuwan da ya kamata a ce an yi magana a kansu, and then ni karan kaina ma akwai abubuwan da muka yi magana da na ɗauka kuma za su amfane ni, kuma na sa akwai dubban mutane da za su ji su amfana da shi.
Alhamdulillah. Kuma wallahi bari ki ji gaya miki. Kin san Allah? Kin san Allah, a wannan abin da kika karanta na matan nan. Wallahi na ji a raina in Allah ya ban dama, zan kyautata wa matata fiye da yadda kike tunani.
Alhamdulillah.
Allah. Seriously. Seriously.
Alhamdulillah.
Allah ya
Social Spotlight with Nafisat Abdullahi. Shirin Social Spotlight, Shirin Social Spotlight tare da Nafisa Abdullahi.